أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah da Allah ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci akan wannan tasha mai albarka, Tijjaniya TV, wadda insha Allahu za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai girma mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi. Mun karanta hadisi na farko a cikin wannan babi na farko, wato babul ikhlas. To saboda haka hadisi na biyu yana cewa: wa an ummil mu'minina Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat. Wannan hadisi an rawaita daga Ummul mu'minin, wato Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita mata ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wacce kuma ita kadai ne manzo Allah ya aure ta, bata taba aure ba kafin wato ya aure ta. Saboda haka ita ne ya aura budurwa, radiyallahu anha, wadda mala'ika Jibrilu shine ya zo mar da suranta, ma'ana hotonta, ya nuna mar cewa matarsa ce ita a duniya da lahira a gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganan aurenta, ya aure ta tana da shekara 6. Aka yi auren tun a Makka, amma bai tare da ita ba sai da aka koma Madina ya tare da ita tana da shekara 9, radiyallahu anha. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah sai da tuna Aisha tana da shekara 18. So saboda haka Allah ya yi ta mace ce mai basira matuƙa da gaske, tana da fahimta matuƙa da gaske, domin wata rana wani mai bara ya zo ya yi bara, to sai ta ɗauki dibino, wasu 'yan ƙwayoyin dibino za ta bashi. To sai ta je ta shafa turare a hannunta, sai ta zo ta ɗau dibinon nan ta goggoga a hannun ya yi ƙamshi dibinon kafin ta bayar. Manzo Allah yana kallonta, sai ta ɗauka ta bawa mai bara. Sai manzo Allah ya ce, "Ya Aisha, me dalilin yin haka kuma?" Sai ta ce, "Ya Rasulullahi, na ji ka ce idan mai ba da sadaka zai ba da sadaka, to kafin sadakar ta shiga hannun mai bara, to Allah ne yake fara karɓanta. To shi kuma Allah ɗayyibun ne, la yaqbalu illa ɗayyiban. Don haka na so in daɗa wato tsarkake abun da zan bayar ya zama yana ƙamshi." Sai manzo Allah ya yi murmushi ya ce, "Laqad faquhti fid dini, lalle Aisha kin fahimci addini, kin fahimci addini." So tana da basira ta yadda ta tara ilimi matuƙa da gaske, har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Kuzu nisfa dinikum min indi hazihil humaira." Za ku samu rabin ilimin addininku a wurin wannan ‘yar jar, wato Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Saboda haka an rawaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wajen Sayyidatuna Aisha kimanin hadisi 2,210, Sayyidatuna Aisha. Saboda haka tana daga cikin al-muksiruna fi riwayatil hadis daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ware kaman mutum bakwai wa'anda an fi rawaito hadisai mai yawa daga wurinsu daga cikin sahabbai. To kowaye a cikinsu an rawaici hadisi sama da 1,000 daga wajen shi. So mutum bakwai aka ware. Daga ciki akwai Sayyidatuna Aisha, kaga ita hadisi 2,210 ita kadai. A zo wurin irin su Abdullahi bin Umar, irin su Anas bin Malik, har dai irin su Sayyiduna Abu Huraira, wadda shi babu kamar sama.
Shine kaɗai sahabin da aka rawaito hadisin da ya kai 5374 a wurin Abu Huraira shi kaɗai. So saboda haka Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha wato tana da ilimi matuƙa da gaske, kuma ta yaye almajirai da dama a ƙarƙashinta daga tsakanin maza da mata. Musamman ma akwai ɗantan nan, wato ɗan ‘yar uwarta, ana ce masa Urwatu bunu Zubair. Urwatu almajirin Sayyidatuna Aisha ne, kuma ya samu ilimi sosai, ya karantu a wurinta, wadda shi ma ya haifi ɗa Hisham, shi ma ya zama malami matuƙa da gaske, ana ce masa Hisham bin Urwa. So saboda haka mahaifinta shine Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta matuƙa da gaske. An taɓa tambayan shi, wa ka fi so a cikin mutane? Yace Sayyidatuna Aisha. Aka ce bayan ita fa? Yace sai mahaifinta. Saboda haka tana da matsayi matuƙa da gaske. Hatta matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun san ya fi son ta, domin ranan da yake ɗakinta an fi ganin farin ciki a tattare da shi, ya fi yin kyauta a wannan lokacin. Sannan kuma masu kawo masa kyaututtuka ma, hadiya, suna karda don ranan da yake ɗakin Sayyidatuna Aisha, saboda ya fi nishaɗi, sai a dinga kawo mara hadiya wannan ranan. Har sauran matan sun taɓa meeting, suka zauna da shi suka ce, ya Rasulullahi, lalle ne ka sanar da sahabbanka duk sauran matan ka ɗaya ne a wurinka, in sun tashi kawo hadiyarsu suna kawowa ko ma wane rana ne, ko a ranan waye kake, ba sai ranan Nana Aisha ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to bari ku ji, duk cikinku wace ce ina cikin mayafi ɗaya da ita Jibrilu zai zo ya kawo min wahayi? Sai Nana Aisha. To a lokacin yake nuna musu lalle itan tana da wani abu na daban a wurin Allah maɗaukacin sarki, shi yasa shi ma yake ganinta da wannan abu wadda su ba su da shi. Saboda haka hatta matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san haka, tare da cewa manzo Allah mai adalci ne, dukkansu yana kyautata musu matuƙa da gaske, ba wacce za ta yi kuka cewa an fifita wata a kanta. Akwai ran da suka sake samun shi, suka haɗu suka ce, to ya Rasulullahi, muna so a cikinmu ka faɗa mana wace ce ka fi so. To kaga a waje an tambaye shi ya ce Nana Aisha, amma yanzu kuma a tsakaninsu saboda hikima sun tambaye shi ya faɗa musu waye ya fi so a cikinsu. Sai ce, to ba komi, ku bari zan faɗa muku, amma ba yanzu ba. To da ya tashi sai ya sa makeri ya ƙera mar zobe guda tara, sai aka ƙera mar zobe adadin matan. To shikenan ya zo ya shiga ɗakin wannan, sai ya zauna da ita, sai ya ce, to wance, ina son ki, kuma ba na so ki bayyana wannan sirrin. Ga shaidan cewa ina son ki, wannan zoben ki karɓa, ki riƙe, ki adana, ki bar su kawai, ba sai sun san wace ce nake so ba. To kaga manzo Allah a hikimansa bai ce wacce na fi so ba, a'a, wacce nake so. To dama dukansu yana son su. To kowace ya mata haka, sai kowace ta zauna akan cewa sirrinta ne, ita da manzo Allah, ita yake so, ita ya fi so, kuma ya ce kar ta bari saura su sani. Shikenan kawai kowa ta yi ta murna. To kaga hikima kenan a irin nashi alaihi salatu wassalam. To a irin hakan da fahimtan hakan, akwai wacce da ta ga ita ta tsufa, kuma kamar manzo Allah ba shi da buƙatan ci gaba da tarewa da ita. To shikenan sai ta roke shi, ita ce Sayyida Saudat, ta roke shi ta ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka kar ka fidda ni a gidanka, ina so in mutu ina matsayin matarka dan in zama matarka a gidan aljanna, amma duk ranan zagowan kwana a ɗakina na sadaukarwa Sayyida Aisha, ka ƙara mata, ka kwana a wurinta, amma ni dai ka bar ni a cikin gidanka. Shikenan sai ya barta kuma ya karɓa abun da ta bayar ɗin. To wannan kenan. Saboda haka ya kasance suna bata wannan girman.
Duk da wasunsu sun girme ta, idan tana tafiya a cikin gidan, sauran matan suna iya rusuna mata sai ta wuce su wuce. Sai Sayyida Hafsa kawai ita ne take ganin ita kam ai daidai da ita suke, in ita 'yar Sayyidina Abubakar ne, ita kuma 'yar Sayyidina Umar ne. To wata rana Sayyida Aisha ta ce, "Ya Hafsa, me yasa kowaye a cikin 'yan uwana yana bani girma sai ke kadai?" Sai ta ce mata, "Shin kin manta ni ne na ce a auro ki, ni na ba da shawara a auro ki?" To ita ma daga nan sai ta rusuna, ya zama ita ma tana ba wa Nana Aisha wannan girman. Kaga dai har ta lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati, zai koma ga Allah, yana ɗakin Nana Aisha ne nan ya zaɓi yayi jinya a nan, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a nan, ya zama a nan za a masa kabari, tunda annabin Allah inda Allah ya karɓi ran shi a nan ake tura a masa kabari. So hatta karɓar ran shi, Allah ya karɓi ransa yana jikin ƙirjin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Saboda haka baiwar Allah ce mai matuƙar daraja, mai girma da gaske a wurin Allah, a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da aka rawaita daga wurinta, Sayyidatuna Aisha. Tana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yagzu jaishun alka'abata fa iza kanu bi bayda'a min al-ard yuksafu bi awwalihim wa akhirihim. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba wata runduna za ta zo, za su yaƙi ɗakin Ka'aba. Za su zo da nufin su yaƙi ɗakin Ka'aba. To ɗakin Ka'aba in an zo yaƙan shi, me aka zo yi? Ma'ana an zo a rusa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ba zai bar su ba, zai halaka su. Idan suka zo wani wuri mai yalwa mai faɗi, shine Baida. Wasu malamai kuma suka ce a'a, Baida ɗin sunan wani wuri ne kawai. Idan suka iso wurin, to Allah zai kisfe ƙasa da na farkonsu da na ƙarshensu, ma'ana ba wadda za a bari a cikinsu, dukkansu za a girgije ƙasa da su, za a kisfe ƙasa da su, Allah zai halaka su. Kaga kenan za a musu kamar yadda aka yi wa Ashabul Fili kenan, rundunar Abraha sarkin Yaman, wadda ya zo shi ma da nufin zai rusa ɗakin Ka'aba, don saboda ya kishiyanci ɗakin Ka'aban a can ya gina wani ɗan coci a irin siffar ginin ɗakin Ka'aba, don ya juyo da mutanen da suke zuwa su ziyarci ɗakin Ka'aba su yi ɗawafi, ya juyo da su zuwa ga wannan ɗakin. To wani balarabin Makka da ya je ya gani, kishi ya ɗauke shi, ya fakaita da dare ya shiga bayan gari ya kwaɓe ginin wannan ɗakin. To sai aka sanar da Abraha ga wanda ya yi, wani mutumin Makka. To shine ya shiryo runduna da nufin zai zo shi ma sai ya walakanta ɗakin da suke ji da shi, sai ya rusa. To shine ya taho, akwai giwa ƙato a cikin rundunar, an sa a gaba. To ana tafiya, ana tafiya, an zo gab da Makka, wani wuri da ake kira Magmas. To a wannan wurin sai giwa fa ya ja tinga, shi ba zai shiga Makka ba, ba zai karasa Makka ba. Aka dake shi, aka zagure shi, ya ƙi ya tafi. Sai aka ce to bari a gwada juyar da shi zuwa Yaman ko zai tafi. Aka juyar da shi, sai ya kama tafiya maza maza. Ashe ba larura ba ne tare da shi, ashe ba zai shiga Makka ba ne. Shi ya ga abun da ya gani, su ba su gani ba. To shikenan, da suka matsa dai ba su tsawatun ba, sun doge a nan. To shine Allah ya halaka su, ya aiko tsuntsaye ɗauke da duwatsu na wuta a bakinsu da sawayensu, suka dinga sako musu duwatsun nan, suka halaka a nan. Allah ya kare ɗakin Ka'aba. Shine aka saukar da Suratul Fili zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan a ba da wannan labari ya zama tsawatarwa ga kafuran wannan lokacin, ba su gagari Allah ba, su sani idan suka doge su ma, to abin da ya samu Ashabul Fili zai iya samun su. To shine aka saukar da Suratul Fili. Bayan faruwan wannan abun da kwana 50 aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama a wannan shekaran aka haife shi, yasa ake cewa an haife shi a shekarar giwaye. Kuma za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Akwai wani tafiya da ya yi a cikin tafiye-tafiyensa, sai taguwarsa Kasuwa sai ya zama tana ɗan daƙarewa hakan nan, tana noƙewa hakan nan. Sai mutane suka dinga magana akan ta, me ya same ta yau, bata san manzo Allah take ɗauke da shi ba? Sai manzo Allah ya ce, a'a, Kasuwa ba mu santa da wannan halin ba, saboda haka ba wani abu ne ya sa ta ba, sai dai ku sani habasaha habisul fili, ubangijin nan da ya hana giwa shiga Makka, to shine yanzu ya dakarar da ita, amma ita ba ta da wani mugun hali, ba mu santa da shi ba. To kaga adalcin manzo Allah hatta akan dabbobi, bai da an mata kazafi, an jefa mata maganan da ba haka take ba, sai da ya wanke ta, alayhi salatu wassalam. So saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to nan gaba ma za a yi wasu mutane za su zo za su yaƙi Ka'aba, kuma su ma Allah ba zai bar su ba, sai ya girgije ƙasa da su. Kuma ya zo a sashin riwayoyin cewa a ƙarshe-ƙarshen duniya za a zo za a ma yaƙi Ka'aban, saboda duniyar ta zo ƙarshe, za a rusa ta, zai zama babu ita sai filinta. To za ka ga mai Muktasar ya kawo maganan, yake cewa to idan an zo lokacin da babu Ka'aban, ina ne zai zama alƙibla? Sai ce to inda take, inda aka gina ta, gurbinta, to nan ɗin za a fuskanta a wannan lokacin a yi sallah, ba wani wuri ba. Ka gani? To wannan zai faru, amma wannan ana nuna su ko wani yunkuri ne wanda zai zo, za a yi ta wannan yunkurin, kuma Allah ba zai bari ba, zai ta halaka duk wanda ya yunkuro don kare ɗakin Ka'aba. To shikenan, qalat, sai da Aisha ta ce, qultu ya Rasulullah, sai na tambaya na ce, ya ma'aikin Allah, kaifa yuksafu bi awwalihim wa akirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Ta ce, ya Rasulullahi, na ji ka ce gaba ɗayansu za a halaka su, yaya za a girgije ƙasa da na farkonsu da na ƙarshensu, kuma akwai 'yan kasuwansu a cikinsu, akwai wadda ma dai su ba ruwansu, ba sa tare da su akan wannan niyya na zuwa a rusa ɗakin Ka'aba, kuma sai Allah ya haɗa su cikin uquba duka? Sai manzo Allah ya faɗa mata yadda lamarin yake. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, yuksafu bi awwalihim wa akirihim summa yub'asuna ala niyyatihim. Manzo Allah ya ce haka dai yadda na faɗa ɗin nan, za a girgije ƙasa da su gaba ɗaya, na farkonsu da na ƙarshensu, ba wadda za a bari, amma in an je alkiyama Allah zai tashi kowaye akan niyyarsa. Wanda ya zo da niyyar rusa Ka'aba, za a tashe shi akan wannan niyyar. Wanda ya fito da nufin kasuwanci, zai je ya yi saye da sayarwa ne, za a tashe shi shi ma akan niyyarsa. To kaga wannan wurin kuma shine mahallu shahid na kawo hadisin nan a wannan babin. Kowaye za a tashe shi akan niyyarsa. Shikenan, wanda ya zo da niyyar rusa ɗakin Ka'aba, to niyyarsa ita ce hukuncinsa, kaga zai gamu da ukubarsa. Wanda bai zo da wannan niyyar ba, shi ma za a tashe shi dai akan niyyarsa. So wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Haza lafzul Bukhari, kuma wannan lafazin Imamul Bukhari ne, ba na Muslim ba, amma duka sun rawaito. To kaga wato kulasar maganan a cikin wannan hadisin, ana nuna mana cewa wato tarayya da mutanen banza yana illata mutum, domin idan Allah ya tashi aiko uquba, to gaba ɗaya zai aiko, za ta game kowa da kowa. Shine Allah ya ce, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Ku kiyayi fitinar da in Allah ya aiko ta, in ta zo ba iya masu laifin kawai a keɓe za ta shafa ba, wadda bai yi laifin ba ma za ta shafe shi saboda tarayyarsa da masu laifi. To kaga shi yasa ba a son tarayya da masu aikata laifi, masu saɓon Allah. Shi yasa Allah ya ce, wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata izuwa wadda suka zalunci kansu da yin laifi, suna saba wa Allah, wutar da za ta ƙona su kuma sai ta shafe ku. So saboda haka a nan duniya dai Allah haka yake, idan wasu sun yi laifi suka jawo fushin Allah, to Allah zai aiko uquba kuma za ta game kowa da kowa, za ta shafe shi.
Idan an je lahira, to ranan ne ranan da za a bambance. Allah zai ware mai laifi, ya ware marar laifi. Sai ka ji an ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Yau kan ba irin na duniyan bane, yau kan ku kwamasgawan nan masu laifi, to ku ware kanku. Shikenan, abun tsoro, mutum zai ware kansa, shi da kansa ya san shi mujrimi ne, mai laifi ne. To amma anan wasu suna cin albarkacin wasu, wasu suna samun tsiyar wasu. In can an ci albarkaci, nan kuma sai a ci tsiya kenan. To shi yasa ake son mu'amala da mutanen kirki, ba a son mu'amala da mutanen banza. Kuma misali ya fito fili a zamanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam, lokacin da Allah ya buga ɗimuwa ga mutanen Annabi Musa saboda saba wa Allah da suka yi, suka ce ba za su shiga Baitul Maqdis ba, su kawai suna nan a nan, inna hahuna ƙa'iduna. To shikenan, sai Allah ya buga musu ɗimuwa, suka zauna 40 sanatan yatihuna fil ardi. Allah ya buga musu ɗimuwa, ya zama kawai kullun tafiya suke yi, ba za su daina ba sai rana ta faɗi, kuma washe gari sai su ga inda suka fara tafiya jiya a nan suke, sun dawo farko. To haka sai da suka shekara 40, kuma Annabi Musan yana cikinsu, da shi aka sha wannan wahalan. Ɗan uwansa Annabi Harun yana cikinsu, da shi aka sha wannan wahalan. To kaga mutanen kirki kaman Annabi Musa da Annabi Harun sun wahala, sun azabtu ta dalilin suna cikin mutanen banza. Su kuma wa'annan mutanen da suka yi wa Allah laifin, su kuma sun amfana da zamantakewansu da Annabi Musa. Me yasa? Saboda Allah ya musu abubuwa, duk da suna cikin punishment, suna cikin horo, amma Allah ya musu abubuwa na ni'ima saboda albarkan Annabi Musa. Da suka buƙaci ruwa, babu ruwa a wannan dajin da suke. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya cewa da suka zo suka samu Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya ba su ruwa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, to ka ɗau sandarkan nan ka daki dutsen da yake tare da kai ɗin nan, wannan kwankeren dutsen da ya taɓa guduwa da tufafin Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa ya ɗau dutsen ya kasance tare da shi. To yanzu da aka buƙaci ruwa, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ka daki dutsen da sandarka. Faƙul nadrib bi asakal hajara. Muka ce mar ka daki dutsen nan da sandarka. Yana duka shi kenan, fanfajarat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Shikenan, da ya daki dutsen, sai kawai idanun ruwa ya bullo kaman famfo. Wannan dungun sai ya zama famfo uku ya fito, wannan dungun ma famfo uku, wancan dungun famfo uku, wancan dungun famfo uku. Kaga uku sau huɗu, 12. To shikenan, a cikin 'ya'yan Annabi Yaqub maza 12 nan, Annabi Yusuf da 'yan uwansa, to kowa zuriyarsa suna da famfonsu, mashayarsu. Wani wadda ba su ba bare zo ya sha a wannan famfon ba. Kad alima kullu nasin mashrabahu. To kaga Allah ya yaye musu wannan damuwan, suka samu wannan alherin saboda me? Saboda suna tare da bayin Allah, Annabi Musa da Annabi Harun, duk da su ɗin kuma laifi suka yi wa Allah. Abu na biyu, zafin rana. In rana ta fito, zafin rana na damunsu. To sai suka roƙi Allah, suka zo wurin Annabi Musa suka ce roƙa musu Allah, Allah ya ba su kariya daga wannan zafin ranan. Sai Allah ya aiko girgije. Fa anzalna alaikumul gamama. Sai Allah ya aiko girgije, amma girgijen sai ya zama mai kauri ne, mai duhu, sai ya zo yana lulluɓe su. To ko da rana, saboda kaurin girgijen, duhu suke gani, amma dai babu zafin ranan, an tare musu. Sai suka ce, kai, to ai har yanzu akwai matsala, da dare duhu, ba ma ganin gabanmu, da rana ma duhu. Mu roƙi Annabi Musa ya roƙa mana Allah a sanya mana girgijen da ya zama mai haske. Suka roƙi Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya kawo girgije lafe-lafe, sai ya zama baya tare hasken rana, amma yana tare zafinta. Kaga Allah ya musu wannan ni'iman saboda waye ne? Saboda tarayyansu da bayin Allah, mutanen kirki. Sannan har yanzu Yunwa ta kama su. To ta ya za a yi girki? A dokar daji ake, babu abinci. To sai suka koka Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya saukar musu almannu wassalwa. Aka saukar musu wato darɓa, ita ce dafaffiyar zuma. Aka saukar musu ɗan shila, shine wani tsuntsu na salwa, zai zo a gashe, nasu ci kawai, ga zuma su sha. Kullum Allah ya yi alkawari zai ba su, amma kar su ɗauki wani abu su ce za su ɓoye na gobe, kar su ɗauka, su ci iya cinsu su bari. Suna kallon daro zai zo daga sama, sai an ci an bari, sai ya tashi. To suka samu wannan, amma kuma kaga ai ba su ji ba sai da suka ɓoye ɗin. To haka dai aka yi ta samun abubuwa iri-iri, Allah yana musu ni'imomi. Tufafinsu, ka san shekara 40 ba wasa ba, tufafinsu ma zai iya rududdugewa, sai sun dawo tsirara. Da suka ji tsoron haka suka koka Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ce to na lamunce, tufafinku ba zai tsufa ba, haka zai zauna. Haka suka share shekara 40 ɗin, tufafinsu yana nan yadda yake, bai tsufa ba. To duka wannan saboda me suka samu? Saboda musahaba. Sun yi musahaba da mutanen kirki, sai Allah ya dinga musu. Bai dube su da halinsu ba, yana duba mutanen kirkin da ke tare da su. To haka in mutum ya yi tarayya da mutanen banza, to sai uƙubar da za a aiko musu ta shafe shi. Kaga Annabi Musa ba laifinsa, Annabi Harun ba laifinsa, amma da su aka sha fama da wannan ɗimuwar, har ma Annabi Harun a wannan ɗimuwar ya rasu. Ka gani? To saboda haka wannan hadisin yana nuna mana fa'idan haka. Shi yasa kake gani daga nan ma an samu dalilin riko da ɗariƙun bayin Allah, ya zama ka samu musahaba da su. Ko da wannan waliyin zamanin shi ya wuce ya tafi, to amma idan ka karɓi ɗariƙarsa kana yin irin wuridinsa, to izinin da kake da shi ya haɗa ka alaƙa da shi, kana tare da shi, kaman ka zauna da shi, kaman ka samu musahaba da shi. Saboda haka duk irin alkhairai da alfarma da Allah yake masa, to za ka samu, za ka samu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka a aikace, ya nuna mana haka a maganance. Misali, ka ɗauki Sayidina Umar da Sayidina Ali. Menene ba su samu ba a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sun yi sallah tare da manzo Allah, sun ci abinci tare da manzo Allah, sun yi karatu a wurin manzo Allah. Manzo Allah ya musu addu'o'i ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Manzo Allah ya ce su ‘yan aljanna ne ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan kowa ya sani. Amma sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su labarin wani waliyin Allah, Uwaisul Karni, kuma yana ce musu a cikin ku duk wanda ya gamu da shi, sahabbansa gaba ɗaya, duk wanda ya gamu da shi, kar ku rabu da shi sai ya roƙa muku gafaran Allah. Da Allah me suke nema? Allah ba abun da suke nema, domin sun samu komai a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai gashi manzo Allah yana cewa in kuka same shi, to kar ku bar shi sai ya roƙa muku gafaran Allah. Da Allah me wannan yake nuna? Da su ake ne ko da mu? Da mu ake. Mu ake nuna wa falala da alfanun alaƙa da auliya'ullahi. Amma ko ba lalube, kai ka san Sayyidina Umar yana gaban gaban Uwaisul Karni. Ko ba komai, kai ka san Sayyidina Ali yana gaban gaban Uwaisul Karni. Amma manzo Allah yayi haka ne dan saboda mu, a nusar da mu. Wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan alkiyama ‘yan aljanna za a ba su dama su shiga aljannan su, amma Uwaisul Karni za a dakatar da shi sai an ba shi ceton mutane da yawa kaman yawan adadin Banu Mudar, sai ya cece su, da su zai tawo ya shiga aljanna. To wannan yake nuna ma a cikin waliyai akwai wa'anda Allah zai ba su ceto, za su ceci mutanen da suka ɗamfara da su, da su za su shiga aljanna.
Shine Allah yake cewa yawma nad'u kullu unasin bi imami. So kowane wali akwai baiwar da Allah ya masa. Kuma yanzu in ka ɗauki littafin Sultan Muhammad Bello ɗan Shehu Usman bin Fodiyo, akwai littafinsa mai suna Raf'ul Ishtibahi fi ta'alluqi billahi wa bi ahlillah. Wannan littafin a ciki yana kawo kususiyat na auliya'ullah. Yadda ka san kowane annabi akwai kususiyar da Allah ya masa, to haka su ma waliyan Allah akwai kususiyar da Allah yake musu kawai. To shi ne fa yake kawo a cikin wannan littafin, inda kana da shi ka ɗauka. Ya kawo misalin waliyan Allah, jikokin manzan Allah na yanka shakku, wadda yin mutum ya yi riko da shi da su ya yi riko da jirgin tsira, kamar yadda manzan Allah yake faɗa. To sai ya kawo misalin mutum shida daga cikinsu. Ya kawo irin Sidi Abdulkadir Jilani, ya kawo irin Imam Ahmadul Badawi, ya kawo irin su Saidi Ibrahimu Dasuki. A ciki ya kawo Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce masa al'alimul allama Ash-Shaykh Ahmad At-Tijjani radiyallahu anhu. Ya ce to shi yana daga kususiyarsa, Shehu Tijjani shi ne kaɗai waliyin Allah da Allah ya masa wata kususiyar da duk wanda ya ta'allaka da shi sai ya shigar da shi aljanna. Wannan fa Sultan Muhammad Bello yake kawo. Ka gani? So kowanne abu da masu shi. Wannan bayin Allah, bayin Allah ne suke sanin su. Inna ma ya'rifu al-fadala li ahli al-fadali zul fadali. Mai daraja shi yake sanin darajar mai daraja. To kuma a nan ɗin ya sake kawo kususiyar na auliya'ullah, ya ce akwai waliyin Allah da zaka ga Allah ya masa baiwar da in ka so shi to kana cikin cetonsa ranar alkiyama, saboda ka so shi kawai. Akwai waliyin Allah da in ka gan shi to kana cikin cetonsa ranar alkiyama, muddin kai ba makiyin shi ba. Akwai waliyin Allah da idan ka taɓa jin sunansa ma, an faɗi sunan kaji, to kana cikin wadda zai ceta ranar alkiyama. Akwai waliyin Allah da in ka haɗa zamani da shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ya san ka ko bai san ka ba, kana cikin wadda zai ceta ranar alkiyama, muddin kai musulmi ne kuma ba makiyinsa ba ne. Kususiyar da yawa. To sai zama ba iya Sultan Muhammad Bello ba, hatta a Sheikh Umarul Futi radiyallahu anhu, wadda shine ya shigo Najeriya ya fara yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, har Sultan Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wurin shi. To Sheikh Umarul Futi ya kawo a cikin littafin Sarimahu Hizbir Rahim ala Nuhuri Hizbir Rajim, shi ma kususiya na auliya ullahi da yawa ma abun da ya faɗa. Akwai wadda in rubutu yayi kaga rubutun kaɗinsa, to kana cikin wadda zai ceta ranar alkiyama. To ai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi irin tasa baiwan, yana cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kuldi bila buhtani. Yana cewa duk wanda ya so ni da duk wanda ya ganni, to ranar alkiyama yana aljannan zama dindindin, aljannan dawwama kuma babu ƙarya. To ai tabbas ne baiwa ne, amma auliya'ullahi su suka san haka a tsakaninsu kuma su suke magana. Sannan ya sake cewa radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa a halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Yace na rantse da Allah kuma na ƙarfafa rantsuwan nan, ba mai so na sai mai arziki a lahira. Wanda ba shi da arziki shi zaka samu a halin ƙina. Sannan ya sake cewa a fa inna kuɗuɗi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman marra'ani wa kaddiya. Yace rubuce rubuce na da kake gani arziki ne ga halitta, arziki ne. Wadda ya taɓa gani na ko ya taɓa ganin rubutu na, to ba zai tsiyata ba daidai da rana ɗaya. To wannan ka sani baiwa ce Allah yana yi ga waliyansa. Saboda haka kowanne ilimi sal anhu ahlahu, ka tambayi ahalin wannan ilimin, su za su ma bayani a kai.
So saboda haka dai kaga wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin musahaba da kuma musharaka. Sannan abu na biyu, yana nuna mana kyautata niyya a cikin dukkanin ayyuka. Ka kyautata niyya. Idan ba haka ba kuma, to sakamakon da za a samu ba zai yi kyau ba. In ka kyautata niyya, sai ka samu sakamako mai kyau duniya da lahira. In mutum bai kyautata niyya ba, to shikenan sakamakonsa ba zai yi kyau ba duniya da lahira. To dama kuma babin abun da yake karantarwa kenan, shi yasa ake ɗauko hadisai wadda suke karantar da wannan, wato iklasin ake kawowa. Saboda haka za mu dinga kuma bin su a hankali da kaɗan-kaɗan, gwargwadon fahimta, gwargwadon abin da Allah ya nuna mana, muna daɗa haska don amfanin mu baki ɗaya. Muna fata Allah ya amfanar da mu da duk abin da muka ji, abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladan. Inda kuma muka yi kuskure saboda gazawanmu, to muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana, Allah ya biya buƙatunmu na alkhairi, Allah ya saka wa ma'aikata wannan a gidan TV da alkhairi, Allah kuma ya biya buƙatu da ake da shi, albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya daɗa ɗaukaka wannan tasha, Allah ya sa duniyar musulunci ya yi ta amfana da ita, albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir laki bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.